Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin ku mai albarka, shirin Dausayin Mata. Shirin da malamai masana mata a fannoni daban-daban suke shigowa domin ba da gudunmawa wajen wayar da kan 'yan uwa mata. Shiri ne da Afirka TV 3 ta ƙirƙire shi, take kuma gabatar da shi a kowane mako domin tattauna abubuwan da suka shafi mata. Yau a cikin shirin muna tare da Malama Khadija Idris, wacce aka fi sani da Ummu Ammar. Malama, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai kallo in ba ku, ko in ce masu kallo in ba ku manta ba, a makonnin baya can mun tattauna da malama kusan har sau biyu akan abin da ya shafi tarbiyya tun daga tushe. Inda a shirinmu na farko da muka yi shi a farkon wancan wata muka tattauna kan cewa uwa ya kamata ta kula da tarbiyyan ɗa tun yana jinjiri ta hanyar yin basmala lokacin da za ta aje shi ko ɗaukan shi ko shayar da shi, da kuma faɗan kalmomi masu kyau ya dinga ji tun bai kai lokacin da zai furta magana ba. Har muka zo dai shirin ya kai mu inda muka tattauna akan yara idan suka kai shekara 10 ya ya kamata a mu'amalance su. Yau Allah da ikonsa abin da za mu tattauna da malama shine ya za mu mu'amalanci yara a yayin da suka kai shekarun murahaka, ko kuma a ce da Hausa mai yanci lokacin da suke cikin tashan balaga, shine shekarun 12, 13, 14 zuwa sama. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da malama. Kasantuwan ba za mu samu buɗe muku layi ku faɗi albarkacin bakin ku ba, amma za mu ba ku dama kuna iya lalubar mu a wayar mu ta WhatsApp domin ku turo mana da rubutattun tambayoyi ko neman ƙarin bayani ko ƙarin haske a kan wannan maudu'i insha Allahu. Malama, insha Allahu kai tsaye abinda za mu fara da shi, ina ganin za mu iya buɗe tattaunawar tamu cewa yaya 'yar uwa mace za ta mu'amalanci ɗanta ko 'yarta a lokacin da ya shiga wa'annan shekaru na murahaka, shekarun 12 zuwa sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Jama'a, bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da godiya tsarkaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, muna godiya muna murna da dawowar mu cikin wannan lokaci mai albarka mai tsada ga wanda Allah ya ba shi ikon sauraron mu a cikin wannan shiri namu na yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ina mana gaisuwa da sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Da farko, kamar yadda malam ya tambaye cewa ya mutum zai yi mu'amala da 'ya'yayensa in shekara 12. Kada mu manta tun farko, kamar yadda muka faro bayanin mutum daga can farko, mun gino tarbiyyar ne abubuwan ne tun daga shayarwa. To daga wannan marhala, kamar yadda malamai na sanin haƙƙin ɗan adam na tarbiyyar da malamai na tarbiyya sun raba mana tarbiyyar yara a wannan karan daga wannan wanda wancan bakwai da muka yi na farko, daga shekara 11 nan, daga 10 zuwa 11 zuwa 18 zuwa ɗaga, sun kasa mana yadda za mu nemi ‘ya'yayenmu mu tarbiyyance su, sun kasa mana su kashi uku. Akwai waɗanda za mu tarbiyyance su daga shekara 10, 11 zuwa 12 zuwa 13. Sannan akwai waɗanda za mu tarbiyyance su mu rene su daga tambaya da shekara 14, 15, 16, 17. Sannan akwai kashi na ƙarshe wanda shine zai kai cikar hankali daga shekara 18 zuwa 19 zuwa 21. Waɗannan marhaloli su ne wanda malaman tarbiyya suka raba mana su, wanda za mu san yaya za mu tarbiyyantar da ‘ya'yayenmu a wannan lokaci. Yadda za mu tarbiyyantar da ‘ya'yayenmu na a wannan lokaci 'yan shekara 12.
Yana da kyau a wannan shekaru, shekaru ne masu tsada, shekaru ne wanda uwa da uba za su tsaya tsayin daka kamar yadda Allah cikin sarki ya umarce mu da mu tarbiyyantar da su.
Gaskiya ne.
Yayayen nan kada mu manta da su, Allah ya ba mu su amana, amana ce a tsakaninmu mu tarbiyyantar da su. Dole ne wa'annan shekaru mu kula da su domin suna da tsada. Kada mu manta tun yana ƙarami ƙarami ba shekara 7 zuwa 6 mun ce da abokai na gari. To a waɗannan shekaru na 12 zuwa 13, 14 su ne wanda uwa da uba za su tsaya tsayin daka su tabbatar waɗancan abokanan da ya samu na farko na shekarunsa na baya na ƙanana, a lokacin za su tantance masa waɗanne ne ya kamata abokanai wanda za su yi mu'amala da shi, wanda za su zama abokanansa na gari, wanda za su zama abokanai na alkhairi, wanda za su tafiyar da su ta hanyar addini.
Mm. Mm. Mm.
A lokacin ne za su tantance masa cewa ga waɗannan kashin su waɗannan abokan suke so ka tafi da su domin rayuwarka kuma mai kyau, ka zama mai tarbiyya, mai addini, mai nutsuwa, mai hankali. Amma waɗannan ka rabu da su, abokanai ne amma ba irin wanda za ka dinga mu'amala da su ba.
Mm. Na'am.
Yana da kyau uwa a wannan lokacin ta zaɓo yaron nan ta jawo shi kusa da shi. A lokacin yana da kyau uwa, ko namiji ne ko mace ne, iyaye su dinga jin ƴaƴayensu a wannan lokacin. A wannan lokacin na shekara 12 suna ɗan fara tashi tashin balaga.
Na'am.
A wannan shekara 12 ko mace ko namiji akwai ɗan alamomi da suke ɗan bayyana a jikin yaran wanda za su dinga jin su a lokacin sun ɗan girma, suna jin su ɗan waɗansu ne.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
A wannan lokacin yaro baya son abin da za a dinga matsa mishi.
Mm.
To amma in an mishi magana a lokacin za ka ga yaro ya haɗa fuska ko kuma ya yi ƙunƙuni.
Sosai. Mm.
To a wannan lokacin ke uwa kada ki damu, kada ke ki lokacin ke kuma za ki nuna zafin ki da fushin ki a lokacin ja shi a jiki.
Tabbas. Mm.
Wannan lokaci ne na lallashi, ba lokaci ne na zagi ba, ba lokaci ne na tsinuwa ba, ba lokaci ne na duka ba, ba lokaci ne na hantara ba, lokaci ne na lallashi da za ki tarbiyyantar da shi, ki tausasa mishi magana kuma ki lallaɓa shi.
Mm. Na'am. Mm.
A lokacin da ki tabbatar masa da wa'incan ayyukan da kika yi yana ƙarami, a lokacin ne za ki nuna masa cewa a cikin abokanan nasa in yana da abokai misali kamar biyar ko shida, a lokacin ne za ki samu a cikin abokanan za ki samu wanda yake da gaskiya, yana da amana, yana da sauƙaƙƙen kai, wato ba shi da girman kai. Yaron kuma yana da tawadu'u, yaron yana jin maganar iyayensa, yaron yana da karatun alƙur'ani. Akwai yaron wanda za a samu a cikin wannan set ɗin ne a cikin abokanansa yana da waɗannan abubuwa.
Mm.
A cikin abokanan nasa ma da kika zaɓa masa akwai wanda za ki samu shi yana da gaskiya amma kuma bai da mai da hankalinsa a gurin karatu.
Na'am.
Za ki samu kuma a wannan ɗin yaron shi yana da wasa, in zai yi abu sai ya yi wasa.
Mm.
A cikin waɗannan abokanan nasa a cikin za ki zaɓa masa yara waɗanda suke haziƙai, waɗanda duk lokacin da aka yi abu lokacin yaro zai kiyaye.
Mm. Na'am.
Kin ga abin da kike ginawa a gidanki in kina ɗora shi akan waɗannan abubuwa, yaran nan suna tafiya tare da su suna mu'amala.
Mm.
In kika samu yaron kina koyar da shi karatun Alƙur'ani, to a cikin abokanan kika samu mai karatun Alƙur'ani, da yardar Allah tarbiyyar ki ba za ta watse a ƙasa ba.
Mm.
Yaron nan tunda ya riga ya sha ruhin Ƙur'ani, da in ya je makaranta da ya ɗan samu wata fursa, ya samu wani lokaci da ba wani aiki da za su yi a makaranta, zai ce to wani zo ka koya min karatun Alƙur'ani.
Mm.
Zai yi tilawar Alƙur'aninsa, ba mamaki ma ya ƙara masa. Kin ga an rage miki wani aiki. In ya zo gida kin tambaye shi za ki ji shi tantantar ya gaya miki.
Gaskiya ne. Mm.
Yana da kyau kuma a wannan lokaci na wannan shekaru na 12 na yaro zuwa 13, 14, yana da kyau ki ba wa yaro hurriyarsa. Yaro yana da kyau ki ba shi cikakken ƴancinsa, kada ki kore shi. Kamar yadda muka faɗa cewa yaro idan ya zo ya zauna a kusa da ku, ko baƙi aka yi ko ba baƙi aka yi ba, kada ku kore shi.
Mm.
Idan ma za ku kore shi, ku bar shi ya zauna tukunna. Idan kuka ɗan yi zancen ku da abin da za ku ɗan yi a wannan lokacin, to idan wani akwai abin da kuke so ku tattauna wanda yake muhimmi ne wanda ba kwa so ya ji, to sai ku ce masa, Malam Umaru ko Malam Abubakar ko kuma Fatima ko Zainabu, tashi ki ɗan je ki yi wasa, za mu ɗan tattauna mu ɗan yi wani magana.
Mm. Na sirri bai kamata ya ji ba. Mm. Gaskiya ne.
Sannan a wannan lokacin yana da kyau ki kula da shi, ki nutsar da shi ya san lokacin sallarsa, ba sai an ce ya tashi ya yi ba.
Na'am. Mm.
Sannan yana da kyau kula masa, ki tabbatar masa da karatun Ƙur'aninsa.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Addu'o'in nan na shiga cikin gida da na fita yana da kyau ki gwada mishi.
Mm. Mm.
Idan yaro zai kwanta a wannan lokacin dama kin koyar da shi, to ki sake ɗabbaƙa masa cewa in zai kwanta ya yi alwala. Ki nuna masa cewa in zai yi kwanta ya yi addu'a. In ya yi addu'an nan kamar Gaya masa za ka a hannun ka karanta Falaki da Nasi kafa uku uku da Ayatul Kursiyu.
Mm.
Idan ka tofa falakin nan uku, za ka tofa a hannunka ne ka ɗan shashafe duka jikinka, ba za ka tofa ba ne ka bar su haka kawai.
Na'am.
To ki gwada masa wannan.
Mm.
Idan ya tashi zai kwanta, ki ce ya kwanta ta hannun dama. Idan ya kwanta ta hannun dama, ki yi addu'a, ki koya mishi addu'a ta kwanciyar bacci wacce take ba ta da rauni, ita ce bi ismika Allahumma amutu wa ahya, ko kuma Allahumma wada'tu jambi wa bika arfa'u, fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fa hafazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin.
Na'am. Mm. Na'am.
Ki koya masa wannan.
Na'am.
Sannan ki koya masa a lokacin, ki sake ɗabbaka masa addu'ar da zai yi idan ya tashi daga bacci.
Na'am.
Yana da kyau kar yaro ya tashi in aka ya tashi, wannan bai dace ba.
Mm. Miƙa.
Ki koya ma yaro cewa idan ya tashi daga bacci ya farka, ya karma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan ki nuna mishi yadda zai yi tsarki, sannan ki nuna mishi yadda zai yi alwala, sannan ki nuna mishi lokacin sallah, ki gwada mishi cewa kuma salloli guda biyar ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya ba mu su ne wajibi wanda Allah ya dora mana. To amma akwai sunnoni masu ƙarfi wanda mafiya yawan iyaye ba sa kula da ɗora ƴaƴansu akan cewa su yawaita nafilfili da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana, nafilfili na bayan salloli na raka'atul fajr ne, azhar, la'asar, magariba, isha.
Mm.
Duk mu iyaye akwai wanda ke ma sai dai a ce to je kai sallar da yayi wannan.
Ƙwarai.
Kuma in kin zo zai yi sallar nan, kada ki hankaɗa shi waje, ki tabbatar a gaban ki ya tsaya ya yi sallar, wanda zai samu nutsuwa, ya samu kushu'i, wanda sallar shi ma kansa zai san ya yi sallar.
Mm. Na'am. Na'am.
Alhamdulillah, idan kika tsaya a gabansa a lokacin da ya ba kuma yana cikin sallar da ya yi dan kuskure, za ki ce kai ba haka ake ba, bai shi. In dai kin zama uwa malama mai tarbiyya wacce take da addini, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a zaɓa ta rabar ya daka, to za ki bar shi ne ya gama sallarsa, sannan ki ja shi, in ya gama addu'ar ki ja shi gefe, guri kaza da kai kaza ba haka ba, guri kaza da kai kaza haka za ka yi.
Na'am. Mm.
To yaro idan ya samu uwa mai masa wannan, wallahi yaro ba zai tashi a lalace ba.
Na'am.
Kuma yana da wa'incan abokanan su kansa, idan suka yi wannan aikin da kika masa a gida, yaron shi ma ya ɗauka, za su zauna a kwakwalwarsa, zai zama malami ne shi ma a gaba.
Na'am. Mm.
Domin idan ya fita a cikin abokanansa, wataƙila akwai waɗanda ba su samu wannan abin da aka koya mishi ba.
Allahu akbar.
Idan ya ga a cikin abokanansa ya yi wani kaza, zai ce a'a wane, kada ka yi kaza, mama na ka gani ma na taɓa yin wannan, gashi ga yadda take ake, ga yadda Annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam ya ce ne.
Mm. Sallam.
To don haka ki gwada mishi in yayi sallar sa ya gama, kada ki tsaya masa tashi kai sallar, tashi ka tafi ka je ka kwanta.
Mm. Mm.
A'a, ki zauna da shi a lokacin wannan sallar da zai yi azkar na safiya, sannan ki gwada mishi a wannan lokaci ne mai tsada da ba a so kowa ya kwanta saboda yawan shekarun da tunda ba a son kwanciyar, ba a ce da ya haramu ba ne, amma ba a son a kwanta.
Mm. Na'am.
Ki gwada mishi wannan lokaci ne mai tsada, kuma wannan lokaci na sallah asuba shine wanda zaka cusa duk abin da kake, lokaci ne na ƙwaƙwalwa ba ta da komai.
Mm.
In hadda za ka yi na Qur'ani ne ko ma me za ka haddace a wannan lokaci, Allah maɗaukakin sarki zai tsare maka ƙwaƙwalwa, tana ɗauka a wannan lokaci.
Na'am.
Ki gwada mishi wannan zama na wannan lokaci yana da kyau.
Na'am.
Sannan in ya tashi, ki gwada masa tun yana wa'annan shekaru cewa wannan zama da za a yi ba fa zama haka kawai zaman banza ba ne.
Na'am. Mm.
Za ku ji ana cewa Alhaji wani ya tafi Maka, hajiya wacce ta tafi Maka, ko kuma ta tafi umara.
Mm.
To wannan zama da za ku yi, idan kika zauna kika koya masa, mun yi azkar, mun yi sallar asuba, mun yi azkar, mun yi karatun Alqur'ani, sannan da rana ta tashi fitowa, ta zo wuri sallar shiru, daidai shiru ta fito, ki ce miki to tashi mu yi sallah guda biyu.
Na'am. Na'am. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu wani darasi: duk wanda ya sallar asuba, ya zauna ya yi zikiri, ya yi azkar na safiya, sannan ya yi karatun Alqur'ani, ya yi addu'o'i, sannan bayan wa'annan addu'o'i ya tashi ya bi su da sallah raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana da ladan umara.
Sallam. Mm. Na'am.
To kaga kana faɗe kai da ɗanka wannan ladan umara, zai ce a to ai tun da ba sai an je Maka an biya kuɗi an hau jirgi ba.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya baka da za ka yi umara a ɗakin ka.
Mm.
Sannan in yaro ya zo ya gama waɗannan abubuwa na wannan lokaci, sannan a gwada mishi yaron cewa yana da tsaftarsa, a gwada masa tsaftar cewa ya je ya nemo ilimin ya kama hanya ya tafi makaranta. Idan zai tafi makarantarsa, ga addu'ar da zaki masa.
Makaranta, na'am. Mm.
In ya tafi, a ja kunnensa, kada ka tsaya akan hanya.
Mm.
Kuma a gwada wa yaro idan yana wannan tafiya kada ya dinga surutan banza.
Mm.
In yaron tun da an yi sa'a, tun da tun farkon wancan magana mu na farko yana ƙarami, mun ce a koyar da shi sanin karatun Alkur'ani da sanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ahalin gidansa.
Mm. Alƙur'ani, na'am. Sallam. Mm. Iyalan gidansa. Mm.
To har in har Uwa ke ki gwada masa cewa idan kana tafiya ko ka dinga wannan karatun Qur'ani ka kana tafiya kana tafiya kana yin muraja'a, karatun ka zai zauna. Idan kuma baka yi karatun Alqur'ani ba, ka yawaita yin zikiri ko istighfari ko hailala, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah wa atubu ilayh, subhanallahi wa bihamdihi, ina nafsi wa sunta arshi da kalimati. Ki gwada ma yaro haka, wallahi in yaro aka sami yaro uku a wannan halin, za ki sha mamaki.
Na'am.
Za ki samu a gidanki za ki samu manya-manyan gidajidan malamai. Kuma wannan a wannan shekaru ake so a nuna ma yaro hakikanin tauhidi, menene tauhidi, sannan kuma menene abin da zaka bautata wa Allah ka da shi in ka shine tauhidi.
Gaskiya ne.
Sannan a gwada ma yaro menene aqida, sannan a gwada ma yaro abubuwan da za su taimake shi na rayuwa, kamar yadda muka gani a wajen kisar abun nan sai abun nan Lukman, kamar yadda yi wa ‘ya'yansa yawa, kamar yadda yi wa ɗansa wasiya.
Luqman al-Hakim.
Lukman yana wa ɗansa wasiya cewa a irin wa'annan shekarun ne Lukman ya yi wa ɗansa wasiya cewa yaron nan kada ka yi shirka. Domin a da akwai zaman da za ki da yaro ko uba ya zauna da yara a sa kallon fim ko a sa wannan daga wannan tasha, 'yan kallon wrestling, 'yan kallon ball ne, 'yan kallon menene, abin da bai dace ba.
Ya bunayya la tushrik billah.
Ya kamata a wannan lokaci na bayan sallar magariba ko isha, uwa ko uba ki zama kina ba wa ɗanki kissa, domin ba wa yaro labarai masu amfani, ba irin waɗannan labarurrukan mu na yanzu da ake yi na shiririta, na shashanci da baɗala da wanda za su rusa wa mutane tarbiyya.
Na'am.
Ana ganin cewa suna tarbiyya ne, wallahi ba tarbiyya suke ba.
Na'am.
Suna rusa mana gidajenmu ne, suna rusa mana kwakwalenmu ne. Da duk abin da zaki gina, har in dai kina zama da wa'annan abu, kina kalle kalle wa'annan, kina jin su, to duk abin da kika gina wallahi zai rushe.
Na'am.
Domin ba a gina gaskiya da ɓata lokaci ɗaya, ba za ki samu ba, sai dai ke ta yi rinjaye, ko gaskiya ta yi rinjaye ko kuma ɓatan nan ta yi rinjaye, abin da ba ma so.
Na'am. Na'am.
To don haka iyaye su zama masu ba wa ƴaƴayensu labarurruka masu daɗi.
Na'am.
Muna da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga ai cikinsa, haihuwarsa da renansa da tashinsa da ya yi.
Alaihi wasallam.
A gwada musu cewa kowa yana da matsayin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Kuma mu duba musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk duniya babu ɗan gata kamar Allah, duk cikin annaba babu wanda kai daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma sai uwa ki gwada mishi cewa ya fa tashi ya nemi na kansa, ya tashi shi ma ya yi kiwo, ya yi me, ya yi me.
Ƙwarai.
Kada uwa ta nuna wa ɗanta ya zama kasalalle. Ta gwada ma yaro ya zama mai shiga, yana da ƙarfin zuciya, yana da ƙarfi na jiki, yana da kuma fasaha mai kyau. Ki gwada mishi tarihin annabawa, ki gwada mishi tarihin sahabbai. In mata ne, ki kawo mata kissosi na matan sahabbai da tabi'ai wanda za ta tashi da su ta gina rayuwarta da su, wanda za ta samu salama a girmanta na zaman gida. In Allah ya sai ta koma gidan da Allah ya zo da ta gidan aurenta, sai ta samu ta rabauta duniya da lahira. To idan uwa ta zama da tana wa yaro irin wannan daga shekara 11, wannan shekaru wannan abubuwa, Allah maɗaukakin sarki zai dafa mata.
Na'am.
Kada mu manta cewa daga duk wannan aiki da zaki fa, kada ki ce wai ke dabara ki ce za ta shirye da ke, za ta shirye da shi, ko kuma waye ki, za ki haɗa da addu'a.
Na'am.
Kina yi kina addu'a, kina gaya ma Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki zai sa miki hannu, zai dafa miki.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ƴaƴayen nan idan kuka ɗora su akan waɗannan turba, yaran nan ba za su manta da ku ba. Duk lokacin da suka tashi wani abu na alkhairi, za su ce ai mahaifiyarmu ce ta ɗora mu akan haka, ko kuma ai babanmu ne ya ɗora mana haka. Amma saɓanin yanzu, idan ka ga yaro yana abun baɗala yana meye, kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa duk abin da ka ga ɗa yaro ya yi a waje ko ƙanƙani ne, in yaro ne namiji ya yi, to abin da uwarsa take yi kenan a cikin gida.
Na'am. Kaico, kaico.
Kada ma ka tambaya kawai, in dai ka ga yaro yana wani abun arziki a waje, to gidansu mutanen kirki ne, iyayensa mutanen kirki ne, abin da suke koyar da shi kenan.
Na'am.
Idan kaga aka san haka kuma yaro yana baɗala, yana shashanci, yana zagi manya-manya da abubuwa wanda suke na asha, to abin da uwarsa take yi kenan.
Na'am.
Idan haka duk waɗannan abubuwa mu nisance su, kuma mu gwada wa a wannan shekarun mu kamata mu gwada wa yaran nan cewa su girmama na gaba da su, su girmama na gaba da su, su daraja su, a nuna musu cewa su yawaita kyauta, kada su zama maruwata.
Malama, na'am. Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. Na'am.
A wannan shekarun ne ya kamata za ki nuna musu sada zumunci.
Na'am.
Duk inda za ki tafi ki dace, ki in kuma ke ba za ki je ba, in dai a inda lokaci ya kuma da sauƙin lokaci wanda za ka yaro a ziyara, to same su. In ke ba za ki tafi, nemi wansu ko wani babban wanda zai ja su, ku je gidan antin kuwa ne, ku je gidan kalan kuwa ne, ku je gidan wani.
Da iyayensa da uwarsa da ubansa iri ɗaya ne, tushensu ɗaya.
Na'am.
To amma sai zo ya samu, sai ga ana abubuwa kai baka san shi ba, sai abu ya je ya je ya dawo, sai ai wannan jinin mu ɗaya. Kun ga yanzu mun rasa zumunci. To amma idan muka tashi muka dada wannan abubuwan, muka dasa wa ƴaƴayenmu cewa ga zumunci, kuma kada mu nuna wa ƴaƴanmu reni.
Mm.
Ki nuna wa ɗanki cewa ɗan adam mutumin abin girmamawa ne, ki nuna mishi girmama babba, kuma ki nuna mishi daraja ɗan adam. Kar ya ga kuma yaro ko sa'ansa ne ce dan shi ya girme shi ya zalunce shi. A'a, ya zalunce shi.
Mm. Na'am.
Yana da darajar da Allah masa, domin babu wata halitta wacce take ɓatacciya, wacce take lalatacciya. Allah maɗaukakin sarki ya yi duk halittar ɗan adam ita ce halitta da tafi komai girma akan sauran halittu.
Na'am. Allah. Mm. Mafi daraja. Malama, Allah ya saka da alheri.
Idan kika samu wannan uwa
Na'am. Mun kusan tafiya wata rabin lokaci, amma kafin mu tafi wata rabin lokaci.
taimaka akan wannan, uba taimaka mata.
Mm.
Wannan aiki fa ba na uwa ba ne kaɗai wai a cewa uwa uwa da uba shi ma dole ne ya rage fitar dare.
Ita kadai sai an hada da uba, na'am.
In ya tafi ya je ya dawo, magariban nan ta in an kure dai a kai isha, a da gida a zo a taimaka.
Mm.
Domin wani abu uwa ba za ta iya ba, za ta yi faɗa, yaran ba za su tsoro ba, amma shi uban tunda ba a ganin sa koyaushe, da ya zo yi magana sai kaga an samu salama.
Na'am.
Don haka a waɗannan shekaru mu zage dantse, mu tsaya tsayin daka, mu gan su shekarun nan mun more su, mun zuba 'ya'yanmu abin da ba za su manta da mu ba har in mun mutu, in mun rayu da su ba za su manta da mu ba.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Duk lokacin da suka tuna su zama 'ya'yan nan za su dinga alfahari da iyayensu. Ai iyayenmu su suka ɗora mu akan kaza, ai iyayenmu sun hane mu akan kaza.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan ɗan idan kika tarbiyyantar da shi wallahi duk inda ya tafi shi ma zai je ya ɗora akan abin da kika ɗora masa. Ba zai zama lalatacce ba.
Allah Allah ya saka da alheri.
Duk yaron da ya samu wannan, za ku ga yaro yana da basira, yaro yana da hazaƙa, za ku ga duk abin da aka gaya mishi nan da nan yaro zai ɗauka.
Mm.
To a maimakon kina gwada yaro, yaro in zai yi abu ba shi ki ga kwarjinin shi.
Na'am.
Ya zo a ummi ummi kaza da kaza, ba shi yayi.
Mm.
Kamar yadda muka samu Abdullahi bin Abbas a fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine yana zaune wani lokaci shine ƙarami, amma idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tambaya, to sai ya ce shi yana jin ga manya-manya iyayensa a gurin, shi ba zai fito ya yi amsa ba, zai amsa ba, yana tsoro.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sahabbai, na'am. Mm.
To don haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tambaya a gurin, ya ce masa, wanda yake tambaya wata bishiya ce take yi ganyenta, wace bishiya ce take ƙasa wacce ganyenta baya faɗuwa.
Mm. Abdullahi bin Umar, na'am. Mm.
Nan da na Abdullahi bin Abbas idan wani dabino ne, bishiyar dabino ce, ita ce wacce take rayuwa, ita tun ta yi tun Allah da ya tsota ba ta faɗuwa.
Mm.
To kun ga wannan yana da kyau babba ya dinga ba yaro damansa.
Na'am. Dama.
Wani Sayyidina Umar da ɗansa wani lokacin suna tafiya, zai iya cewa yana ce masa cewa ai ni yanzu duk wani abubuwan da ake tambaya a fadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ni na san amsar, amma ba na son in dinga faɗa, kar a mu faɗa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ubansa mahaifinsa zai ce idan ka sani ka ɗaga hannu, Annabi ba zai gwade ka ba.
Allah sarki. Ka faɗa. Allah. Allahu akbar.
Annabi cikakken mutum ne wanda yake ba wa kowa yancinsa.
Na'am. Mm.
To don haka sai amfanin karatunmu, muna karatu ne domin mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu ɗora su, kuma hadafin mu dama mu yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu a kai.
Haƙƙin gaskiya ne. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am.
Wanda ya ce mu hannu, mu hannu, wanda ya ce mu yi, mu yi.
Mm. Mahanu.
Don haka 'ya'yayenmu ko 'yan ƙananu ne, wacce kowace irin tambaya suka miki, ki zauna ki ba su amsa daidai da irin tambayar da suka baki.
Mm. Na'am. Mm.
Irin haka kina buɗe wa ɗanki ƙwaƙwalwa ne, ya san ga inda hanya ta kama, ga irin tambayoyin da yaro ta kama.
Na'am.
Don haka yaro irin wannan zai zama mai ƙarfin zuciya, zai zama kuma yaro da ƙarfin jikinsa.
Mm. Na'am. To malama na'am.
Don haka zai zama dolo wanda yake baya jin.
Na'am. To malama, ina ganin a nan bari mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo akwai point da dama a cikin magana ki da za mu dan ƙara tattaunawa akan su, kamar batun a koya ma yaro sana'a ya dogara da kai, da kuma batun cewa a koya mai girmama na gaba da shi, ma'ana dai mu'amala da yan uwan shi, sawa'un manya ne ko ƙanana. Zamu sake dubiya da shawara. Sai abu na gaba, a gidajen da ake samun matsala tsakanin ma'auratan, kin ce uba yana da nashi haƙƙin musamman in ya dawo da wuri.
Na'am.
To idan har saɓani yana shiga tsakaninsu kuma 'ya'yan suka kai wannan shekaru, ya kamata a yi? Duk dai za mu ji wa'annan shawarwari insha Allah idan muka dawo bayan hutun rabin lokaci, malama.
Na'am. Allah ya samu da lafiya.
Amin. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun ƙarshen lokaci insha Allah. Idan muka dawo, malama Khadija za ta ɗora akan wannan jawabi da faɗakarwa akan abin da ya shafi tarbiyya. Wannan topic ne mai matuƙar muhimmanci, ko in ce batu ne muke tattauna mai matuƙar muhimmanci. Ya kamata mu saurare shi da kunnen basira domin samun tsira a wajen yi ma 'ya'yanmu tarbiyya. Kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Don Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
A kafta.